ولا تقعدوا بكل صراط توعدون وتصدون عن سبيل الله من آمن به وتبغونها عوجا. واذكروا إذ كنتم قليلا فكثركم وانظروا كيف كان عاقبة المفسدين.
Kada ku riƙa zaunawa a hanya kuna tare wato masu neman imani, masu shiga cikin imani. Ku riƙa toshewa an sabilillahi man amana, kuna hana wanda ya imani, ku tare shi, ku hana shi bin wato ainihin hanyar Allah. Wata ha kuna neman hanyar Allah ta zama wajen a karkace. Ku tuna cewa ku kun kasance fa kaɗan ne ku, Allah ya yawanta ku da albarkar haihuwa da dukiya da ya baku. Wanzuru, ku duba ku gani fa kaifa kana aqibatul mufsidin, yaya aqibar mabarnata na gabaninku. Kun ji dai labarin abin da aka yi wa mutanen Annabi Nuhu da mutanen da aka wa da mutanen Annabi Hudu da mutanen wato ainihin dai mutanen da Allah ya halakar, duk kun ji labarin. To.
وإن كان طائفة منكم آمنوا بالذي أرسلت به وطائفة لم يؤمنوا فاصبروا حتى يحكم الله بيننا وهو خير الحاكمين.
Idan kun yi saɓani a cikin manzanci na, waɗansu jama'a daga cikin ku sun ba da gaskiya da ni, wato ainihin sun ba da gaskiya da abin da aka aiko ni da shi, waɗansu kuma ba su ba da gaskiya ba, to shi kenan fasbiru, ku je ku dakata, kowa ya sauraro hatta ya kuma Allah, har Allah ya hukunta bainana tsakaninmu da bayyana gaskiya, wane ne mai gaskiya, wane ne mara gaskiya. Wa huwa khairul hakimin, Allah shine biyayyen masu hukunci.
قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا. قال أولو كنا كارهين.
Jama'ar Annabi Shu'aibu waɗanda suka yi girman kai a barin imani, ga abin da suka ce da Shu'aibu da waɗanda suka yi imani da shi: lallai za mu fitar da kai ya Shu'aibu, da kai da waɗanda suka ba da gaskiya tare da kai, za mu fitar da ku daga garinmu, ko kuma ku koma cikin addininmu. Idan ku ba sharɗi kenan, ko ku koma cikin addininmu ko kuma kore ku bar mana garinmu. To sai Annabi Shu'aibu ya ce, yanzu ma koma cikin addininku walau kunna karihin, ko da ba ma san addinin naku, ma koma cikinsa ko ba ma san sa. To.
قد افترينا على الله كذبا إن عدنا في ملتكم بعد إذ نجينا الله منها وما يكون لنا أن نعود فيها إلا أن يشاء الله ربنا وسع ربنا كل شيء علما.
Ai mun kirkiri
على الله توكلنا. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين.
Idan mun koma cikin addinin, mun kirkiri ƙarya kenan, mun dangana ta ga Ubangiji. In dai haka ta za mu, to abin da muka yi bayan kuma Allah ta'ala ya tserar da mu daga addinin kafirci. Bai kamata ba gare mu a ce mu koma cikin addinin ku, sai dai kuma idan Allah ya sai dai wata, amma haka muna kan addinin gaskiya, koma kan addinin da ba na gaskiya ba, sai dai kaddara. Rabbuna kulla shay'in, Ubangijinmu ilminsa ya ga Allah ta'ala muka dogara. Sannan sai ya ce, Ubangijinmu, ka hukunta tsakaninmu da tsakanin mutanenmu, kai hukunci Shine ka rarrabe tsakanin wanda ya cancanci gaskiya da wanda yake ba akan gaskiya. Wa anta khairul fatihina, Allah kai ne yayyan masu rarrabe tsakanin komai.
وقال الملأ الذين كفروا من قومه لئن اتبعتم شعيبا إنكم إذا لخاسرون.
Waɗanda suka yi girman kai kafirta daga mutanen Annabi Shu'aibu sai suka ce, lallai idan kun bi Shu'aibu, innakum haƙiƙa ku sannan izan la khasiruna, kun zama wato ainihin taɓa wato a ne mutum.
فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في ديرهم جاثمين.
Tsawa da zalzala ta afka musu, suka wayi gari jasimina suna durkushe matattu fi darihim a cikin gidaddajinsu.
الله أكبر. الذين كذبوا شعيبا كأن لم يغنوا فيها الذين كذبوا شعيبا كانوا هم الكافرين.
Waɗanda suka ji karɓar zancen manzo Shu'aibu kamar ba su zauna a ƙasarsu ba. Ce allazina kazzabu Shu'aiban, wanda suka ƙaryata zancen Annabi Shu'aibu, kanu sun kasance humul khasirina, su ne cikakkun taɓaɓɓu. To.
فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالات ربي ونصحت لكم فكيف آسي على قوم كافرين.
Ya yi watsi da su halaka ta zai ce, ya kuma na hakika na isar muku da aikin Ubangiji na, na yi na gare ku, amma ba ku karɓa ba. Kaifa asa, yaya zan yi baƙin ciki a bisa mutanen da suke kafirai?
وما أرسلنا في قرية من نبي إلا أخذنا بالبأساء والضراء لعلهم
Wata suka zama kuma sun ƙaryata shi illa a hala sa mutanen ƙaryar mun musu abubuwa bil ba'sa'i da wato ainihin tsanance-tsanance na rashin ruwa, na ƙarancin lafiya, wadda ra'i da cuta a cikin dukiya ta su, sai mun dora musu wannan ko cewa su yadarra'una saƙan da kai wato.
ثم بدلنا مكان السيئة الحسنة حتى قد مس آباءنا الضراء والسراء فأخذناهم بغتة وهم لا يشعرون.
Sannan muka ba su bayan mun dora musu tsanani, muka ba su alhasanata, abin da ake so, kamar misalin wadata ko lafiya, hatta a suka yawaita, wato lafiya da kuɗi da cin abinci ta sa suka hayayyafa. Wa ƙalu, kuma suka ce saboda kafircewa ni'imar Allah, qad massa aba ala dharra, ai wato cuce-cuce sun sami iyayenmu, wasarra'u da ainihin farin ciki, wato da tsanani da farin ciki ya same su. To wato ba a haddahum, Ubangiji ce muka kama su baktatan a fake, wato kamu na fake, wa la yashuruna, alhali su ba su sani ba.
ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون.
Da dai cewa mutanen alƙaryu waɗanda suke ƙaryata zancen manzanninsu da zuwan manzan amanu billahi, sun yi imani da Allah kuma sun yi imani da manzannin Allah, suka ji tsoron kafirci da saƙo, La fatahna alaihim barakatin minas sama, da mun buɗe musu albarka daga sama, shine mu saukar musu da ruwa, ruwan nan kuma mu saukar da ƙasa, ƙasa ta yi tsiro, wal ard, da mun saukar musu da albarkar ƙasa, wato da tsire-tsire iri-iri. Lakin kazzabur rusul, sai dai sun ƙaryata manzanni, fa akhadnahum, saboda haka sakamakon su ya zama kamawa, bima kanu yaksubun, da abin da suka kasance suna tsoro.
أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون؟
Yanzu anya mutanen alƙaryu sun amince wato ainihin tsananinmu ya zo musu bayatan cikin dare, wahum na'imuna, alhali su suna cikin rafkanar bacci. To.
أوأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون؟
Ko ko ahalul qura sun amince wato tsananinmu ya zo musu da rana, wahum yal'abuna, suna ainihin masu wasa. To.
أفأمنوا مكر الله؟ فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون.
Sun amince da istidrajin da Allah zai musu, ba wanda yake amincewa da istidrajin Allah illa alqaumul khasirun, sai wato ainihin mutanen da suke tababbu. An san dai istidraji, shigo shigo ba zurfi, shigo shigo ba zurfi, shigo shigo ba zurfi, shine istidraji.
Allahu akbar.
Yawa. Allah ya ƙyale mutum ya ta yin abin da ya ga dama, ya ta yin abin da ya ga dama, kamar Allah ba zai same shi da komai ba. To.
أولم يهد للذين يرثون الأرض من بعد أهلها أن لو نشاء وصبناهم بذنوبهم ونطبع على قلوبهم فهم لا يسمعون.
Bai bayyana ba ne ga waɗanda suka gaji ƙasa da zama a cikinta bayan an halakar da ahalin ƙasar. Launa sha'u, da mun so, wato sai mu same su da azaba su ma da sababin zunubansu kamar yadda muka samu na gabaninsu. Wani mu toshe ala qulubihim, a bisa zuciyoyinsu, fahum la yasma'una, su zama ba sa karɓan wa'azi. To.
تلك القرى نقص عليك من أنبائها ولقد جاءتهم رسلهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا من قبل كذلك يطبع الله على قلوب الكافرين.
Wacan nan alkaryu waɗanda muke kissanta su a gare ka, wato muke gaya maka labarunsu. Laƙad wa laƙad ja'atkum rusuluhum, hakika manzanninsu sun zo musu bil bayyinati, da ainihin mu'jizozi, lakin fa ma kanu, su kasance li yu'minu, sun yi imani da abin da aka zo musu ba, bima kazzabu, saboda sababin ƙaryata wasu min da can. Kazalika, haka nan, yatba'u Allahu ala qulubil kafirin, Allah yake yin yimki akan zuciyoyin kafirai, in sun jima ba za su karɓa ba. Na'am.
وما وجدنا لأكثرهم من عهد وإن وجدنا أكثرهم لفاسقين.
Ba mu sami cikawan alkawari ba daga yawa yawan mutane, babu alkawari a wurin mutane, amma abin da muka samu a wurinsu ko abin da muka sani na fasiki na fasikai ne, masu ficewa ne a bulan bin Allah, ba ruwansu da bin Allah. Na'am.
ثم بعثنا من بعدهم موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه ظلموا فانظر كيف كان عاقبة المفسدين.
Nan muka aiki Annabi Musa bayan wato kissar wato ainihin wato waɗannan alkari, muka aiki Musa bi Da ayoyinmu ila fir'auna, zuwa fir'auna da jama'a ta fa zalamu, su ce biha da ita ayoyin tamu. Fanzur, duba ka gani, kaifa kana aqibatul mufsidin, ƙarshen na ta halakar.
وقال موسى يا فرعون إني رسول من رب العالمين حقيق علي أن لا أقول على الله إلا الحق قد جئتكم ببينة من ربكم فأرسل معي بني إسرائيل.
Annabi Musa alaihi salatu wassalamu ya ce, ya wato Masar shine Fir'aun, ya kai sarkin Masar, inni rasulun min rabbil alamin. Sarkin Masar shine ake cewa wanda ya sarki a Habasha ce da shi Najashi, wanda ya sarki a Rum shi Kaisar, wanda sarki a abin nan a ƙasar Abdullahi a ce Isra. To ya ce, ya kai Fir'aun, ni manzo ne na Ubangijin ta, kuma wajibi ne a gare ni a ce ba magana gaskiya wanda na ce Allah ne ya faɗa, to gaskiya nake faɗa, ba zan faɗa abin da gaskiya ba. Mu'jiza daga Ubangijinku, abin nema a wurinka bani Isra'ila mu tafi tare da su. To shi ne, to mu je.
قال إن كنت جئت بآية فأت بها إن كنت من الصادقين.
Fir'auna ya ce, in ka zo da wata aya kamar yadda ka faɗa, to fati biha, na mana ita idan kai ka kasance daga mutanen da suke masu gaskiya. In gaskiya kake aya ko, to mu ganta mana, nuna mana ita to.
فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين.
To wani za a yi da ko.
ونزع يده فإذا بيضاء للناظرين.
Annabi Musa ya yada sandansa, hiya su sai ga sandan ya maciji, babban maciji shine kumurci sarari ba wato. Wanda za a yadda ya sa hannunsa tsakanin wato hammata ta sa bai za ba kumfa, sai ga hannun ta zama fari, tana da wato ainihin rana take kashe mutane. Shine ce bai za'u, fara mai shu'a'u lin naziri ga dukkan waɗanda suke duba. Dan wannan ma ka sai dai kai kai
Saboda hasken.
saboda hasken ya kashe masa ido. Ai kowa ya masa rana ai a to shi ma haka hannun yake gau, waje kai kai kai.
Allahu akbar.
Amma ka zo mu je.
قال الملأ من قوم فرعون إن هذا لساحر عليم
Yuridu
يريد أن يخرجكم من أرضكم فماذا تأمرون؟
Jama'a na Fir'auna, wato manya-manyan hakimai kenan, manyan kwamishi kenan, ko kuma ce manya-manyan ministoci kenan. Inna haza lallai mai sihiri ne, ali masanin sihiri. Yuridu an yukhrijakum min ardikum, zo ne yana nufin ya ku daga ƙasar ku. Fa ma za ta muru, me kuke ganin za ku umarni me ya to?
قالوا أرجه وأخاه وأرسل في المدائن يأتوك بكل ساحر عليم.
Na'am.
وجاء فرعون قالوا إن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين.
Waɗansu daga cikin hakimai ko sarakuna sai suka ce arjihi, dakatar da shi, Wato nemi masauki ka sauke shi. Wa akhahu, da dan uwansa Harun, wato tsaye da shi yanda zaka samu ka aika a zo maka da masu sihiri. Wa arsil fil madaini, ka aika garuruwa, wato ainihin a zo maka hashiri maka wato masu sihiri. Ya tu kulli sahirin alim, duk inda wani gwanin sihiri yake ake ka ce a zo maka da shi. To sihirin ko zamanin sa ne. Waja as-saharatu fir'aun, masu sihirin nan suka zo wajen fir'auna suka taru. Qalu inna lana la ajran in kunna nahnu galibin, in ce ko idan mun samu nasara, mun ci nasara, za ka biya mu, za ka biya mu. Eh to shi abin da sabara.
وإنكم لمن المقربين.
Ya ce biya kai, ai ba ma biya, ai bayan da wani abin da zan muku, wa innakum ciya kula min al-muqarrabin, za ku zama daga cikin na kusa da hannun dama na, babu makamai iri-iri. Na sha faɗa muku cewa da aka aika a ƙasar Sham a tattara akwai wani tsohon faɗa nake dan wanda bai ji ba shekarun da suka wuce ya ji yanzu. Sai ya ce ba shi da damar zuwa saboda tsufa, amma zai turo jikansa. Sai ya kiran jikan nasa. Sai mutanen ya ce shi wannan mai sihirin me yake yi, wani irin abu yake yi? Sai aka ga masa, aka ji asan wato ainihin sai ta zama maciji, kuma in ya sa hannunsa haka ya fitar da shi sai ya zama kamar rana. Sai ya ce da jikan nasa, to abinda za ka yi, ka yi ƙoƙari kun je ka nemi inda wannan mai sihirin yake, an ce sanda ce da shi, in ka ga yana ko gyanke sanda, taɓa sandan ta taɓo, to mai sihiri ne, ku je za ku ci nasara. In ku ka ga sandan na ta bata taɓa ba, dawo kurin kar ka nemi wani abu. To yi kenan yaro kwai ta zo masa sai riƙa shi masiri suna ta tafiya fir'auna, shi ko sai ci ake ina wannan mai sihirin yake ne, ina wannan basirin mai sihirin yake ne? Sai aka nuna masa. Ya sa sai zo ya tanda Annabi Musa yana gingiri, sandar tana gaban sa haka, sai kanta da ta haka zai kam. Ya ce to ni da ma ka
Dama an faɗa maka.
me su lale.
Allahu akbar.
To shi ne ainihin sai ce i zan ba ku lada, wa innakum laminal muqarrabin, kuma zan sa ku a cikin na hannun dama na, wato dukkanin ku zan ba ku mukamai. Ashe wato alkawarin ba da mukamai bayan zaki, bayan zaki ba, bayan sa ne kurum ba. Wato duk wanda yake son duniya to yi kenan sai ya muku alkawari, sai muku kaza, sai muku kaza, sai muku kaza.
Abin asali ya ɗauko kenan.
To kuma ta samu yayi, to in ko bai yin ba kuma to.
قالوا يا موسى إما أن تلقيا وإما أن نكون نحن الملقين.
Suka ce ya Musa, imma an tulqiya asak, ka jefar da sandaka, wa imma an nakuna nahnu awwal nahnu mulkin, ko kuma mu jefar da ainihin abin da yake hannunmu. Suna faɗan haka sai mala'ika Jibril ya bayyana, ya ce ne da su su jefa nasu. To za su ga Jibril ne? Za su ga mala'ika Jibril. Ya gan shi sai ce ne su jefa, su fara jefa nasu. To.
قال ألقوا فلما ألقوا سحروا أعين الناس واسترهبوهم
Nan.
بسحر عظيم.
To ku lura fa da maganar Allah madaukakin sarki ya ce, sai Annabi Musa ya ce ku jefa kayanku. To dama an ci ɗamaru mana kamar na nabi an sa dagage na ruba ana ta ife ife, sai wannan ya zaro wata igiya sai ya shauɗa ta, ya shauɗa shauɗa, in ya jefar da ita sai ta zama wani abu ta riƙa tafiya. Shine Ubangiji nan yake gaya mana, ya ce ala alqufa, yayin da suka jefar gwansu Sahiru a'yunan nas, sai suka sihirce idanun mutane. Wastarhabuhum, suka firgita mutane, domin abubuwan da suke fitarwa kowanne ya jefa kana sai wani abu, kowanne ya jefa sai wani abu ya tashi. Wannan da ainihin kayan sihiri. Wastarhabu, suka firgita mutane, ai khawwafu, suka tsorata su. Ubangiji ya ce wa ja'u bi sihrin azim, suka zo sihiri. Wannan zai mana cewa mutanen Fir'auna ba ƙaramin masu sihiri ba ne. To.
وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا تلقف ما يأفكون.
Muka yi wa annan Musa wahayi bayan duk sun gama, sai mala'ika Jibril ce to jefar da sandan naka. Da ya je alƙi asa, jefar da sandan zahiya, kun fa sai ga sandan na kafu tana caya duk abin da suka jefa na ƙarya. Wani abin ya yawo ya daga sama yi wannan sandan annan Musa in ya sur sai tarab ya kama sai haɗe, sai haɗe wannan, sai kun ajima fi kamai abin da yake filin ya haɗe. Sai kuma ya tashi ya tsaya haka kan jela ta samu cijiya, sai ta tsaya kan jelanta ba komai alama ta haɗe ko da tsakuwa ba a cikin shi. Muciji kwan ya haɗe abin da ya haɗe, amma shi nan Musa wannan macijin gashi ya haɗe komai, duk abin da yake filin ya turmi shi sur sai mukut sur mukut. To saharatu ba suka gani, amma lokacin da ake suke bayan su yana cewa ku ba da gaskiya da Ubangiji rabbil alamin, rabbi Musa wa Harun, ku ba da gaskiya da ubangijin talikai. To shikenan. To da ganin wato ainihin wannan macijiya ta haɗe kuma ta tahi akan ɗashilarta, suka ga wato ainihin cikin nan nata ba komai, kamar bata haɗe ko da ƙwayar tsakuwa ba. To shine wato ainihin kuma Allah ya kaddara su masu sihirin nan su ne farkon wato ainihin waɗanda za su imani ne ga waya. To.
فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون.
Subhanallah.
فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين.
Na.
وألقي السحرة ساجدين. قالوا آمنا برب العالمين.
To.
رب هارون.
Shine fawaka alhaqqu, gaskiya ta bayyana, wato wa batala ma kanu ya'maluna, abin da suka kasance suna yi na ainihin sihiri batal ya ɓaci. Alika a wannan lokacin, wato ma'ana aka rinjaye su, aka kada su nan take, babu wani jinkiri, nan take bayan duk an musu alkawarin za su zama menene, za su zama menene, kirim shikenan su faɗi, an haɗiye kayan sihirinsu. To fa gulibu hunalika wanqalabu, suka koma sagirina zuwa gari, wato garinsu suna makaskanta. Su mutane Fir'auna ba ake nufi ba, Fir'auna ya shirya yana kan gadon sarauta yana jira wato sihirai, masu sihiri su yi nasara a kama Annabi Musa a yi masa abin da aka ga dama. Sai to gashi kuma ga yanda al'amari ya zama bayan duk an koma waje gana da su, to kun yi ƙoƙari a bashi kunya, a bashi kunya zuwa yi cuci mun jama'a ya fitar da mu daga ƙasar, kun yi ƙoƙari a bashi kunya. Duk an yi wannan an gama, sai a yi nan riyi da su a gana da su, a yi nan riyi da su a gana da su. To shikenan masu ga su sun ga gaskiya kuma Allah ya yi nufin shirya ta su. Wannan shine abin tsoron Ubangiji, domin masu sihirin nan lokacin da suka zo filin nan ba su zo da niyyar imani ba, sun zo ne niyyar a ba wa annabin Allah kunya. Ubangiji da yake shine sarkin baiwa kuma ya yi nufin alheri da su, sai gashi ya juyar da zuciya ta su take, ta fito daga cikin zalin duhun kafirci ta fada cikin hasken imani. Allah shirye mu. Shi saharatu sajidi, nan da nan masu ainihin sihiri sai suka faɗi Suna masu sujjada ga Allah ta'ala madaukakin sarki. Suka ce mun ba da gaskiya da rabbul alamin nan da mutanen suke kewayawa, ba da gaskiya rabbul alamin nan, to mutanen nan rabbul alamin nan shine yake taimakon su, saboda haka mun ba da gaskiya ne rabbul alamin nan ba za ta yi ayyaki da shi ba, za ta yi ba. To Musa wa Harun, uban Annabi Musa Harun. To.
قال فرعون أآمنتم به قبل أن آذن لكم إن هذا لمكر مكرتموه في المدينة لتخرجوا منها أهلها فسوف تعلمون.
To azzalimi haka yake, baya sallah. Sai Fir'auna wai sai ya ce a antum bihi, kun ba da gaskiya da wato Musa qabla an azana lakum, tun gaban ku nemi izini na ne muku izini. To babu shakka abin da kuka yi ɗin nan da makirci ne kuka kullo shi da ku da Musa, bakin ku ɗaya. Ka ji fa su ya riƙa wara fa yana magana da su ana yi musu alkawari, yanzu kuma da gaskiya ta bayyana sai ce wai bakin su ne da Annabi Musa. Wa sawfa ta'lamuna, da sannu za ku san akiba zan ko abin da zai to.
لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ثم لأصلبنكم أجمعين.
Allah ya zan ruwan ku da ƙafafuwan ku yankan gida, wato a yanke hannun dama kabar hagun ko kabar hagun hannun dama shine yankan kilabu. Sannan kuma zan tsitsire ku ajma'in, ɗayan ku kunyata ku. Tsirewa ku shine a rataye mutum, a rataye shi a bashi na lilo. To.
قالوا إنا إلى ربنا منقلبون.
To, mu je.
وما تنقموا منا إلا أن آمنا بآيات ربنا لما جاءتنا.
To.
ربنا أفرج علينا صبرا وتوفنا مسلمين.
Shi kenan ce tsire su yanke inda za ka san mai imani, imani hakiki ai baya taraddadi. Ba su ce a mun tuba ai kuma wannan kuma dai ka daidai mana, a'a ba su faɗa haka ba. Sai suka ce me? Sai qalu rabbina munqalibun. Ai ko ka kashe mu ba ko ina za mu koma ba, za mu koma ne zuwa hukuncin Ubangiji wanda gaskiya da shi. Wa ma tanqimu minna, ba wani abu ne yasa za ka yi mana wato kai mana azaba ba, illa an amanna bi ayati rabbina, sai dan kurin mun ba da gaskiya da ayoyin Ubangijinmu lamma ja'atna, yayin da muka gana zo mana kuru-kuru. Bana afrik alaina, Allah ka iza haƙuri ko ka ainihin sawwaƙe mana haƙuri, wata waffana kuma ka karɓi ran musulmi muna masu jawuwa ga ainihin hukuncinka.
وقال الملأ من فرعون تذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك. قال سنقتل أبناءهم ونساءهم وإنا فوقهم قاهرون.
Ku ji shiriri ta Fir'auna. Shi fa Fir'auna a wurin mutanensa shine ar-rabbul a'la, wato Ubangiji al'a'la, babban Ubangiji. To amma fa kuma yana da gunki, shi kuma yana da gunki da yake bautawa. Hamana shine wakilin gunkin nan. Duk abin da za a yi sai an Hamana tukun an ce tambayi gunki mai ya ce, ya kare rayinsa, ya kare rayinsa, ya kare rayinsa, ya ce abu banda shiriri ta kai da kace kuma wato in za a yi masa kirari ma abin da za a ce kenan. Wato sunan gunkin da Amunu shine gunkin Fir'auna. To idan an tsaya gaban gunkin an yi haka an yi sujjada, Shi kuma Fir'auna sai a koma gaban sa, shi ma a masa sujjada. To yanzu wannan ba shiriri ta bace a kiyashin ka kiyashin. Wa qala al mala'u min qaumi fir'aun, jama'a daga cikin mutanen Fir'auna sai suka ce da shi, yanzu ka bar Musa da shi da mutanensa sun yi ɓarban ƙasa, kuma ya barka da kai da waya zaraka ya kibinka kai da ainihin iyayen gijinka, wato gumakanka. To ƙala sai ya ce ko sanaktulu abna, kashe su maza, wa nastahyi nisa'ahum, muraya wato ainihin matansu, wa inna mu qahiruna, masu rinjaye ne, fawqahum, sama da su muke, ai mun wuce su, ba za su iya mana komai ba.
نعم. قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين.
Annabi Musa ya ce wa bani Isra'ila, ista'inu billah, ku nemi taimakon Ubangiji, ku yi haƙuri akan cutar Fir'auna. Innal arda lillah, ƙasa ta Allah ce, yurisuha man yasha, yana ba da ita ga wanda ya so, min ibadihi, daga bayansa. Kyakkyawan ƙarshe kuma a wurin masu jin tsoron Allah yake, ba a wurin masu zaɓen Allah ba. To
قالوا أوذينا قبل أن تأتينا ومن بعد ما جئتنا. قال عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض كيف تعملون.
A bani Isra'ila suka ce uzina, da fa mun sha cuta, wato kafin Annabi Musa ya zo, domin Fir'auna kasa bani Isra'ila ya yi kashi-kashi, su suke masa noma, su suke masa hidimar mene, duk hidimar ƙasar banu Isra'ila su ne suke. A ɗebi ƙungiya ƙungiya guda a tafi da ita, a jefa ta a cikin wani jeji, ta yi ta aiki wata 6, wata 7, shekara guda, sannan a dawo da su a sake ɗiban waɗansu. Haka yake yi. Shi yasa suka ce uzina min qabla an tatiyan, wato mun an cuce mu kafin ka zo mana, wato kafin ya dawo daga Madiyana suka ce an cuce mu. Wa min ba'di ma ji'tana, zuwan mu da ka zo mana din ma cutar mu tana nan tana bibiyar. Qala, sai Annabi Musa ya ce asa rabbukum, ya fata ubangijin ku an yuhlika, ya halakar da maƙiyinku, wa yastakhlifakum, ya mayar da ku ku ne mamallaka fil ardi, a cikin ƙasa, shi kuma yanzu kai ba ta amalu, sannan Ubangiji ya ga ku kuma ya za ku yi. Allah zai iya ƙwace mulkin Fir'auna ya ba ku, ku zama ku ne masu mulkin ƙasa, kuma Ubangiji ya ga ku kuma me za ku yi idan kun samu mulkin ƙasa. To
ولقد أخذنا فرعون بالسنين ونقص من الثمرات لعلهم يذكرون.
Allah ta'ala cikin sarki ya ce haƙiƙa wato mun samu mutanen Fir'auna da fari iri-iri, fari shine sinina, mun same su ko kuma mun ɗora masu ko mun jefe su da naƙasun minas samarat, wato tauye amfanin wato shuka ko amfanin gona iri-iri, la'allahum yadhakkaruna, ko cewa sun sa yi tintintini. Ashe tauye amfanin gona da ainihin fari duk musibar sako ce take kawo shi. Sako ne, sako ne. A to mu ma ba ko a ce ko ma ce ba magani ne. Da ƙasan nan yadda kasan aljanna haka ƙasan nan take. A dinga ruwa, a dinga ruwa, a dinga ruwa ma, sannan tsiro ya dinga nuna, ya dinga yawa, ya dinga yawa. An wuri kankani mutum ya shuka abin, ya kwashi abin da ba a tsammani. Wallahi ya kai kimana. Sannan kuma duk ƙasan nan, duk motar da take ƙasan nan, ta yi wata 6 tana kayan gyaɗa. Wata 6, wata 6 tana kayan gyaɗa. Bayan wacce za a ajiye ba za a yi amfani da a ɗauka sai damuna. Wata rana ina farko wato waran da muka zauna da shi, Abin da wato da zai taso ya taho nan Kano, ni kuwa ina Gwarzo, tan ina tsammani abin da muka yi lissafi wajen tan 30,000 ya yi.
30,000.
30,000. Tan fa ba abin nan ba.
Wanda ya saya.
In wanda ya saya. Kuma ni kaina da zai taho din ya bar min tan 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 wajen wato ina tsammani ya kai 300.
Allah.
Gashi nan ajiye sai damuna.
Sai damuna.
To ba shi kaɗai ba ne ba, akwai wani a kawo shi Mustapha ba, akwai wani kwarawai shi Salim, akwai Alhaji Cigari, akwai wani wai shi Ango. Duk waɗannan mutanen nan kowanne ka je gidansa bayan gyaɗan nan da aka yi wata 6 fa ana ta ɗauka. Kuma ba yankin Gwarzo ba shi kaɗai ba, duk ƙasan Ɗanbatta, duk inda ƙasan nan take, banda kayan gyaɗa ba abin da motoci, duk motar da ka gani komai girman ta gyaɗa ta ɗauko. Allah ne kurin ya bayar. Sai ga shi na ji an cewa a Najeriya ta Arewa ko duk abin da aka samu ko tan 70 gaba ɗaya Najeriya ta Arewa.
Wannan ya ce.
Me ya kawo? Kuma gashi an canja mana irin abubuwanmu. Gyaɗar mu ta da ta fi wacce ake shukawa yanzu. Ja'iri bature munafiki zindiki sai da ya san yadda ya canja mana irin gyaɗar mu, ya canja irin raken mu, ya kawo mana wani kwafsa kwafsa na banza na wuri. Irin raken mu mai kyau, irin gyaɗar mu mai kyau ya canja mana, sai aka ce wai an kawo mana ta China. Ina ruwanmu da ta China?
Takin zamani.
Sannan taki, mutane da yake sun dogara da Allah, kullum nan za ka ga mutanen ƙauye sun shigo nan wurin shara, mutum zai zo in kana tara shara sai ka samu kuɗi, sai mutum ya zo ya ce zan saya, ya ɗiba ya je ya zuba a gona ta, ya dogara da wannan aikin. Allah kuma yana ba da abun, amma sai gashi yau mun ce mu sai takin da bature ya kawo.
Allah.
To me ya jawo mana wannan? Sabo da rikici da ainihin wato sake da rashin dogara ga Allah, duk shi ja mana wannan. To Allah ya sauke mana.
Dan kashi ummati.
فإذا جاءتهم الحسنة قالوا لنا هذه وإن تصبهم سيئة يطيروا بموسى ومن معه ألا إنما طائرهم عند الله ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Na'am. Idan wato suka sami kyakkyawan abu kamar yalwa ko wadata, sai ka ji sun ce lana haze, wannan tamu ce, mun cancanta ne, shi yasa muka samu wadata ko shi yasa muka samu yalwa. Wa in tusibhum sayyi'atun, idan kuma fari ko wani bala'i ya same su, ya ɗayyaru bi Musa, sai su canfa su ce Annabi Musa ne ya ja masa wannan, wa man ma'ahu, da wanda yake tare da shi. Ala faɗa kika ji, innama da'iruhum, canfa canfansu inda Allahi, abu ne wanda yake na mashi'ar Allah, Allah ne yake kawo shi, ba Annabi Musa ba. Walakin na aksarahum, sai dai cewa yawa yawan su la ya'lamuna, ba su san haka ba. To.
وقالوا مهما تأتنا به من آية لتسحرنا بها فما نحن لك بمؤمنين.
Suka ce koyaushe wato ka zo kowace irin aya ka zo mana da ita dan ka sihirce mu, to ba za mu ba da gaskiya da kai ba, ba za mu yadda da ita ba. To.
فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين.
Na. Na. To. Allah ta'ala ya ce muka jefe su, muka tura musu kwararar ruwa, wa huwa ma'un dafin, wato bihim, ruwa ya kewaye su, ya halakar da wurarensu da gidaddajinsu. Daga baya kuma aka tura musu aljarad, fara. Daga baya aka tura musu kummalu. Kummalu an ce shine wato wannan aljarad, fara, doguwar fara, irin mai wacce za ka kan nan za ka yi to jaradu kenan.
Manyan.
To kummal ɗin An ce shi ko shine ɗan ƙanƙani ƙaramin. Waɗansu kuma sun ce a'a, kumman ɗin shine ƙarami, jaradu ita ce babba. Wato abin da jaradu ta ci ta ɗan rage, to kummal kuma sai ya zo ya ƙarasa shi na abin nan na shuka. To haka kuma muka tura musu dafadiya, kwaɗi. Allah ya tura musu kwaɗi suka hana su sakat. Sai kana zaune a sauranka kwaɗi su koro ka. Sai wani hau kan kafaɗar ka, wani ya riƙa hawa hancinka. Yanzu nan kana kaɗewa ka fito. In mace ta girka tukunya, su zo tsatsam tsatsam su kashe wutar, sannan su yi ta tsalle har su cire murfin tukunya, su yi ta sauka a ciki in su za su ci ku ci. Duk aka tura musu wannan. Haka aka jarabe su. Aka tura musu addam, jini, ruwan su duk sai ya zama jini. Na taɓa gaya muku har ba Isra'iliya sai ta zo ta ɗebi ruwan in ta sa mutanen annan Musa, sai mace ta zo ta sa ruwa guganta a rijiya, ta ɗebi ruwa ta fito da shi. Sai kibdiya ta ce zuba min shi a ƙwaryata. Yana zubowa daga gugan ba Isra'ila a ruwa yana shiga cikin kokon kibdiya yana zama jini. Zai zama jini. Ko kuma Isra'iliya ta guntsi ruwan a bakinta, sai ta ce guntsi ruwan ki zuba mun a bakina. Ta guntsa, idan ta buɗe bakinta tana zuba sai canja ya koma jini.
الله أكبر.
Allah kiyashe mu.
Amin.
Allah kiyashe mu.
Amin.
To shine ci dama da jini, ayatin, ayoyi mufassalatin waɗanda rarrabe, wacce mai hankali ba zai yi kokwanto ba cewa ka wannan ayoyi ne na Ubangiji kuma abin tsoro ne. Fastakbaru, suka yi girman kai a bilan imani, wa kanu qauman mujrimin, sun kasance mutane ne wato masu zarcewa akan sha'anin kafircinsu. Na to.
ولما وقع عليهم الرجز قالوا يا موسى ادع لنا ربك بما عهد عندك لئن كشفت عنا الرجز لنؤمنن لك ولنرسلن معك بني إسرائيل.
Yayin da wannan azaba iri-iri ta tasan musu suka firgita, sai suka ce ya Musa, roƙi Ubangijinka da abin da ya maka alkawari na cewa idan ka roƙe shi zai yaye azaba, to roƙa shi ya kwaye mana wannan azaba. Idan ya kwaye, ko idan ka roƙe shi aka kwaye mana wannan azaba, to lallai za mu ba da gaskiya. Kuma lallai abin da kake so na cewa mu saki bani Isra'ila su tafi tare da kai, to ma sake su din kwa tafi tare da su din. To
فلما كشفنا عنهم الرجز إلى أجل هم بالغوه إذا هم ينكثون.
yayin da muka yaye musu azabar da addu'ar da Annabi Musa din ya yi zuwa ajali wanda yake sun kai gare shi, kun fa sai gashi suna ci da ka ko kuma suna warware alkawarin cewa za su yi imani, sai suka yi imanin suka zarce akan kafircinsu. To
فانتقمنا منهم فأغرقناهم في اليم بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين.
ga irin sana. Allah ya ce muka yi musu aquba intiqami, muka yi musu zakayya, fa agaraknahum, muka dilmiyar da su fil yammi a cikin kogi, shine al-bahr malih, Bahar Maliya, ma'anahu al-bahr alladhi la yudraku qa'ru, shine ma'anar sawai kogin da ba a riskar zurfin sa. Muka halakar da su, muka dilmiyar da su a nan. Annahum kazzabu bi ayatina, saboda sun karyata da ayoyinmu, wa kanu, sun kasance ghafilina, masu zarcewa ne akan gafala ta su.
وأورثنا القوم الذين كانوا يسترعون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها وتمت كلمات ربك وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل.
Na'am. Na'am. To, ice wa awrasna alqauma alladhina kanu yastaquna, Muka gadar wa mutanen da da aka mai da su raunana, ake yanka su, ake bautar da su, muka gadar musu da masharikal ardi, wato ainihin yankin ƙasa, gabas kuma magariba ha da yammanta, allati barakna fiha, wacce muka yi albarka a cikinta, wato muka sanya ruwa da bishiya da komai, ita ce ƙasar Sham. Watammat kalimatu rabbikal husna, kalmar Ubangijinka kyakkyawa ita ce ta taimakon da ya ce zai wa bani Isra'ila ta cika, ya taimake su. To.
بما صبروا ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون.
Mun yi haka ne ga bani Isra'ila saboda haƙurin da suka yi, suka zauna akan addininsu. Muka rusa ma kana yasna'u fir'aun, duk gine-ginen da fir'aun ya kasance na yinsa da shi da mutanensa, da abin da suka kasance suna ɗaukakawa na gine-ginen, duk muka rusa shi.